Lokacin sanyin nan da aka shiga, shi ka da wasu mata suka ci ya wuce yaka su sa hitar ruwa ko su dafa ruwa ta fashi su bari shi ana sanyi. Sha bari yaro wanda yake lallafa zai danne ruwa ya zuba kansa, wasu su mutu, wasu ji ciwo. Daga baya ta tashi ta ce wai bata sani ba, mantuwa ne. Allah ba zai bar wannan gangan da ake yi ba. A sani shanin Allah yana da girma. Iyayenmu mata, ana son ruwan zafi a cikin wannan lokacin. To amma kiyaye yaran da kuke tare da su a daki, a sa ido. In an doki ruwan zafi, kar a shi wajen da san cewa ba nan yara za su ya fada kai. Kar a dafa hita kuma a bar shi a wuta kuma ba a kusa, yaro ya ƙone sannan kice ba sani ba. Wannan rayuwan fa haɗari ne, haɗari ne. A fitar a yi kisan kai ko kai ka haifi yara. Sakaici Allah bai yarda da shi ba, rashin kula Allah bai yarda da shi ba. Saboda ka muna nasiya iyayen mu mata, babu shakka wannan cikin sanyi ana buƙatar ruwan dumi, ana buƙatar ruwan sanyi, ruwan zafi, kuma amfani da hita a yi duk wannan ba laifi ba ne. Amma kiyaye lafiya 'ya'yanku. Ku kiyaye lafiya 'ya'yanku, ku kiyaye lafiya 'ya'yanku. Sakaci nan Allah baya son sa.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji sa mu dace. Kuma iyayen maza, ku saya ku taimaka, ku kula da gidanku. Yara suna halaka. Ka ga yaro an lalace masa fatansa, an lalace ma fuskansa, ko ya girma ba shi da kyau gani saboda sakaci iyayensa akan yaro a bar shi na lallafe zai fada akan ruwa. Wannan bai dace ba. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.